Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Idan ban manta ba, cikin watan Ramadan mun fara tarjaman Qur'ani, mun gabatar da tarjamar Qur'ani tun daga amma zuwa Nasi. To daga nan dai ba mu ci gaba da darasin ba saboda yadda ayyuka suka yi yawa. Amma bi idhnillah wa bi auni za mu ci gaba da gabatar da wannan darasin ko da sau biyu a sati insha Allah na tarjama Alƙur'ani mai girma ba tare da tsawaita wani bayani ba hakan nan ba. Idan ban manta ba, mun yi daga amma zuwa Nasi. So za mu ci gaba daga Suratul Mursalat ne mu yi sama kawai a ci gaba da tafiya haka in Allah ya taimake mu har ran da za a je haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana. Za mu ci gaba daga Suratul Mursalat. Suratul Mursalat makiya ce, ma'ana ta sauka a Makka. Tana da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda 50. Allah subhanahu wata'ala ya faranta da rantsuwa da kuma abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Ko Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ce wal mursalati urfa, Allah ce ina rantsuwa da iska urfan wanda take tafiya a jere, take bibiyan juna daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, iska wanda take kaɗawa a jere ɗin nan. Allah yana da ikon ya rantse da komai. Ko yawwa, sannan fal asifati, Allah ya rantse da iska mai kaɗawa ɗin nan da ƙarfi ɗin nan, asfan matuƙar kaɗawa wanda take bugawa da ƙarfi ɗin nan ta yadda za ta iya tafiya da bishiyoyi ma, za ta iya tafiya yaye kwano, za ta iya yaye abin nan, za ta iya abubuwa da yawa. To duka wannan ita ma dai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ce, Allah ya rantse da ita. Ita ce fal asifati asfa. Wan nashirati nashra, Allah ya rantse da iska wacce take raba ruwan sama. Ko wasu kuma suka ce a'a, mala'iku ne wanda Allah ya wakilta su da kula da giragizai ko kuma mu ce hadari, ta yanda suke rarraba shi, suke tuttura su, suke tuttura hadarin nan inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su, inda Allah ya so a yi ruwan sama. Wasu ne annashirati, masu watsawa, nashra matuƙar watsawa kenan, masu watsa ruwan sama ko iska mai watsa ruwan sama, mai rarraba ruwan sama, ko kuma mala'iku wanda suke rarraba giragizai duka. Sannan Allah ya ce falfariqati farqa, Allah ya ce yana rantsuwa da alfariqati farqa, su ne mala'ikun da suke saukar da wahayi don rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, su ne falfariqati farqa. Sannan Allah ya ce falmulqiyati dhikra, Allah yana rantsuwa da mala'ikun da suke saukar da wahayi, mala'ikun da ake turo da su saukar da wahayi. Azzikru wahayi kenan ko, kamar yadda Allah ya ce wa hadha dhikru mubarak anzalna inna nahnu nazzalna dhikra laqad adallani an dhikri wa hadha dhikrun. Kaga duka inda aka ce zikiri ana nufin Qur'ani ne. To dan haka fal mulkiyati dhikra, Allah yana rantsuwa da mala'ikun da suke saukar da wahayi. Sannan uzran aw nuzra, su mala'ikun nan suna saukar da wahayi ne uzran don yanke hanzari ga mutane, ma'ana kar mutane ran tashin alkiyama su ce ba a turo masu da manzo ba, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatik. To duk sanda aka je aka turo masu da mala'iku, aka saukar musu da wahayi, da aka turo musu mala'iku suka saukar ma da annabawa wahayi, to kaga uzuran an yanke masu uzuri kenan. Da ba yana daga cikin abubuwan da ke sa Allah subhanahu wataala yake aiko da manzanni, ko li alla yakuna linnasi ala hujja, saboda an yanke mutane uzuri, hanzari, kar ran tashin alkiyama su ce suna da hujja, suna da wani abun da za su faɗa. To mala'iku suna haka uzuran don yanke hanzari, aw nuzura ko gargaɗi, ko kuma aw nuzura wa ma'ana tare da gargaɗi kenan, gargaɗi ga duk wanda ya saba ma Allah subhanahu wata'ala, to akwai wutan jahannama, akwai azabar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, lalle abin da aka maku alƙawarin na fa mai aukuwa ne, ma'ana abin da aka maku alƙawari na tashin alkiyama mai aukuwa ce, mai aukuwa ne, la mahala, ba makawa. A wani lokaci fa idan nujumu dumisat, idan aka shafe taurari aka tafiyar da hasken su gaba ɗaya, shine an-nujum jam'i ne na Najm, dumisat bi ma'ana muhiyat, aka shafe su, wa dhahaba nuruha, sannan hasken su kuma ya tafi gaba ɗaya. A wannan lokacin kenan za a yi kiyaman za ta zo. Sannan ba nan kaɗai ba, wa idan sama'u furijat, idan aka sama ta tsatsage, aka tsatsage ta, Ba don komai ba, don mala'iku su sauka ko yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ko furijat bi ma'ana ta tsage kenan. Wa idan jibalu nusifat, idan aka nike duwatsu gaba ɗaya, aka mai da su kaman gari ko kamar inda Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Zaka dutse daga can ka ɗauka a daskare yake, sai ka je kawai sai ka tabbatar da su suna ta tafiya kaman yadda girgije ke tafiya, ma'ana sun koma kaman gari. Wa idan rusul uqitat, idan kuma aka haɗa manzanni waje ɗaya, aka ayyana masu lokacin da za a yi hisabi tsakaninsu da al'ummominsu, ko ya yi daidai da inda Allah yake cewa yawma yajma'u Allahu rusul fa yaqulu ma za ujibtum, ran da Allah zai haɗa manzanni waje ɗaya ce masu ma za ujibtum, wace ansa aka ba ku sadda kuka je kuka gaya ma mutane akan su imani da ni? Za su ce la ilma lana ko. To shine wa idan rusul uqitat li ayyi yawmin ujjilat, ga wani rana ne ujjilat da aka jinkirta, rana ne wanda aka riga aka jinkirta yana nan zuwa ko kuma wanda aka sama ajali duka. Ujjilat an jinkirta, ukhirat kenan, ko kuma an sanya masa, an sanya ma ranar ajali, sai dai Allah ne kawai ya sani. Li yawmil fasli, ga ranar rabewa ko li yawmi, ga wani rana ne al fasli na rabewa wanda za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin ɗan aljanna da ƴan wuta ko na kirki da na banza. Wa ma adraka ma yawmul fasli, Allah ce menene abin da ya sanar da kai me ake nufi da ranar rabewa? Allah ce wailun, azaba ta tabbata yawma idin a wannan ranar lil mukaththibin, ga wanda suke karyata ayoyin Allah, ga wanda suka karyata manzanni da bakin su ko kuma da aikin su. Da baki sun faɗa suka ce ba su yadda da su ba, da ayyuka kuma sun yadda su manzannin Allah ne, amma kuma ba su yi aiki da abin da suka yi zo da shi ba kwata-kwata. Duka azaba ta tabbata ga wa'annan. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, wai shin ba mu halakar da mutanen farko ba? Adawa da Samudawa, ko kuma ce mutane Annabi Nuhu, da Adawa da Samuda, duk shin ba mu halakar da su ba? Summa nutbi'uhum al-akhir, sannan kuma muka bibiyar da su, muka bibiyar da halakan ga wasu kuma na daban. Ma'ana bayan mun halakar da mu wasu na farkon, sannan still aka samu wasu suka zo suka yi aikin nasu kuma muka halakar da su. An halakar da na farko, thumma nusbihum al-akhir, sannan aka bibiyar da wasu kuma na daban da halakar kuma su ma aka halakar da su bayan wancan din, bayan sun yi irin abin da wancan suka yi. Allah ce to kazalika naf'alu bil mujrimin, amma haka ne muke aikatawa bil mujrimina ga masu laifi. Kazalika naf'alu bil mujrimin, haka za mu muke aikata bil mujrimina ga masu laifi wanda suka karyata a manzon Allah, su ma haka za a aikata musu in ba su yi imani ba, haka za a yi da su. Wailun, azaba ta tabbata yawma idhin lil mukaththibin, a wannan ranar lil mukaththibin ga masu karyatawa. Suka ce wailun wani wuri ne azaba a cikin wutan jahannam, kowane bala'i yana a ciki ko yawa, ma'ana azaba da hasara da nadama da taɓewa da takaici ya tabbata ga wanda suka karyata annabawa. Allah ce alam nakhluqukum, shin ba mu halicce ku ba min ma'in mahin, da ruwa wanda yake wulakantacce wanda ba komai ba, shine ɗigo mani kenan. Waje Allah muka sanya shi fi qararin, a wani wuri makinin wanda yake tsararre wanda aka tsare, shine mahaifa kenan. Ila qadarin, har zuwa wani lokaci ne ma'alumin da ke sananne, ma'ana har zuwa lokacin da za a haife shi, wata 7 ko 9 ko abin da ya kama da haka. Wailun li yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ce alam naj'alil arda kifata, sun ba mu sanya kasa ta zama matattara ba. Matattara mene? Allah ce ahya'an, rayayyu, wa amwata, da matattu. Rayayyu suna samanta, matattu kuma suna kasanta. Kaga ta zama to kifatan kenan ko matattara. Waja'alna fiha rawasiya, muka sanya a cikin ta rawasiya manya-manyan duwatsu, shamin khatin, wanda suke tabbatattu, wanda suke a kafe, duk iska ba ta kaɗa su. Wa asqainakum, ba nan kuma muka shayar da ku ma'an, wani ruwa, furat mai daɗi ko furat yani azban kenan ko, kamar yadda Allah ya ce hadha milhun ujaj, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj, yana magana akan ruwan teku. Wailu yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata a wannan ranar ga masu karyatawa. Sun tsaya aya ta 28, darasi na gaba ma karasa. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka ji, kuskura kuran da muka yi kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.